Kai. Haba da Allah. Gaba ɗaya yanzu kasuwa ta lalace. Sai ka ce yaƙi. Kullum ka dinga canza sana'a. Babu riba. Na yi solo. Na yi tuwo tuwo, na zo na doya da kwai. Na koma kiran sallah. Duk ban yi kuɗi ba. Yanzu gashi na dawo arewa. Ina sai da fulawa. Ina sai da siga. Ina sai da taliya ta buhu. Amma babu ciniki kwata-kwata. Sati 2 kenan ko 200 ban yi ba. Allah kawo da zan saran mawa. Ko wane ne in huta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Gida, barka dai.
Yau barka dai.
Yauwa, ya kasuwa?
Lafiya lau.
Masha Allah.
Madalla.
Da Allah, wannan kamar gado ko?
Eh?
Kamar gado.
Gyara. Kafintan zai bige ka ai. Yanzu ake gyara gadon.
Da Allah, shinkafa muke so.
Mene?
Shinkafa.
Shinkafa?
Eh.
To a nan gurin hada biki ne. Ba shago bane.
To To shikenan ma, faɗuwa ta zo daidai da zama.
Eh.
Kayan decoration muke nema.
Kayan decoration?
Eh, na party.
To party za a yi.
Za a samu DJ a nan?
DJ?
Eh.
Har da MC wa.
Eh, to an je kan generator gyara. Eh, sai mu kunna mu tada. A samu kayan kiran ku ji ko karan zai muku. Nan din rediyo ne.
A nan din?
Eh, nan din rediyo ne.
Muka kuma buhunhuna ai.
Malam, buhunhuna muka gani, kawai ka gaya mun magana, malam.
A speaker ne a ciki.
A nan ciki?
Eh.
To MC fa? Ina MC?
Malam, he na ji kamar taliya.
Wannan?
Eh.
Kai, speaker ne.
Speaker ce?
Eh, speaker ce.
Kai malam, kawai ka gaya mun magana.
To na gaya ma.
Dan iska ne fa ni nan da kake gani.
Na fi ka iskanci. Na fi ka lalacewa.
A hakan?
Ka zama a Lagos. Ka zauna a Kano.
A hakan?
Ne. Ka zauna a Fanteka.
Eh?
Eh?
Malam, a haka a takuran?
A zo mu je.
Turin kwaku.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi ma kowa barka da Juma'a. Masoyan mu na nesa da na kusa, na cikin ƙasa da na wajen ƙasa. Kamar yadda muka saba kawo muku magunguna wato na gargajiya ingantattu masu kyau, wa'inda ba ma yarda mu tallan su sai mun tabbatar da ingancin su ko mun tabbatar suna amfani sosai. A yau ma mun zo muku da wani ingantaccen magani wanda ya shafi ɓangaren sanyi, wato da ake ce ma infection, mai fitar da farin ruwa kenan, ko kuma sanyi mai sa ƙurajen gaba, ko kuma sanyi mai sa ciwon jiki. Wannan kenan. Idan kana da buƙata, wannan ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗa da wasu magunguna da suka shafi ɓangaren na gari wanda za ka yi amfani da shi da Lipton. Sa'annan kuma wannan shi kuma magani ne wanda ya shafi ɓangaren basir, basir mai tsiro, ko basir mai sa zafin ciki, ko basir mai abin da ya shafi ɓangaren basir wato mai ƙarfi wanda ya ci jikin mutum. Da izinin Allah idan ka yi amfani da wannan, shi ma ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗa da wasu sauran magunguna wa'inda za ka haɗa ka yi amfani da su, in Allah da kuma za a samu nasara, za a ji daɗin jiki da yardar Allah. Sa'annan wannan shi kuma ɓangare ne wanda ya shafi ɓangaren iyali, in ce ƙarfin maza. Ana kiran shi 99 Rocket, sannan akwai AK99 Rocket, sannan akwai 99 Bullet da makamantan haka. In dai ɓangaren ƙarfin maza ne, shi ma idan ka zo ka tuntuɓe mu, da izinin Allah an riga an gama. Ban ƙanƙancewa gaba, ko kuma mutum bai jin sha'awa, ko kuma gabaki ɗaya idan ka je ga iyalinka baka releasing, baka daɗewa za ka releasing. So duk ɓangaren da ya shafi wa'innan ɓangaren ƙarfin maza, su ma in Allah yadda idan aka tuntuɓe mu muna da su. Sannan wannan magani ne shi ma na sanyi, ƙwayoyi ne a ciki. A sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura jiki shi ne wannan. Da izinin Allah shi ma idan ka yi amfani da shi, sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura mutum kaga ya hura shi. So a ci gaba da bibiyar mu a shafukan mu na YouTube da Facebook, da yardar Allah za a ci gaba da samun wato bayanai na ɓangaren magunguna, sannan kuma da samun nishaɗi ta ɓangaren abubuwan da muke yi da izinin Allah. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran wannan lambar waya kamar haka a duk inda kake, duk ƙasar da kake ko kuma jihar da kake a cikin Najeriya ko kuma wajen Najeriya, in Allah ya yarda za a aika maka magani idan ka kira a duk inda kake.